Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Albishirinku masu saurare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa akan wannan dandali namu mai albarka. Ni ne naku Alhaji Afrika, nake gabatar muku da wannan shiri kamar yadda na saba yi kowane lokaci. Yau muna tare da mai martaba Sayyidi Sheikh Nasir Ado Musa. Za mu tattauna, zai kawo mana maudu'i kan, ya ake ce mai, kan neman albarkan manzon Allah. Shi sa bayan mun bashi hanya ya kawo mana maudu'insa, mun buɗe wayan tarhon. Ko wani tambaya ne ko wani karin bayani ne, ni ma ko wasu tambayoyi da zan yi ne na yi tambayoyi. Ku gafarce mu kadan saboda muna ƙoƙarin mu gyara studio mu yadda ya kamata, muna wani shirye-shirye, sa koyan kamar ba mu soma da yadda muke somawa ba yadda muka saba yi, saboda muna gyaggyara wasu machines mu da abubuwa kamin dai mu samu kanmu da kyau. Insha Allah. Wanda ke sauraron mu kuma kuna samun mu kan Facebook kan Alhaji Africa da kuma Africa TV. Wanda ke kan gidan rediyon kuma kuna samun mu kan gidan rediyon Tanko FM. Da kuma kan YouTube kuna samun mu kan Tanko FM daga kan YouTube. Isa muna wurare kamar wuri hudu kenan da muke kawo muku shiri. To, ba zan bata lokaci ba, na yi ma malam sallama ya shigo sai mu ci gaba da shirinmu kamar yadda muka saba yi kowane lokaci. Salamu alaikum, malam. Malam, kana ji na?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, yanzu na jinka. Assalamu alaikum. To, malam, shin ce ina maka fata alheri kuma na fahimci ya ke ce na baka hanya ka shift da maudu'in da kake da shi. A yi kokari a share wannan video kuma iso ya samu ya je nisa yadda ya kamata. Iso mu ci amfani maudu'in da malam zai kawo muna. To, shin ce ya ke ce mai, ni ne naku Alhaji Africa ke gabatar muku da wannan shiri. Sa muna kawo muku shirye-shiryen wurare, platforms daban-daban da yawa muke kawo muku wannan shiri. A yi kokari a share wannan, ya ke ce mai, bidiyon ya so ya je nisa kamar yadda ya kamata. Kamar na fari, muna kokari dai mu shishirya shi studio mu, machines mu da abubuwa, shi sa muna ciki dai kadan kadan kamin dai mako mai zuwa na imani kamar mun samu dace da komai. To, salamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bismillah, malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. القائل: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وبعد, da farko muna mika gaisuwa ga shi jagora na wannan shiri mai albarka, wato Alhaji Afirka, a wannan tasha nasa mai girma wacce muke tare da ita a daidai wannan lokaci domin ci gaba da gudanar da harkokin addini, musamman a daidai wannan lokaci da 'yan uwa suka yi dandazo domin kasancewa tare da mu gabaki ɗaya domin sauraron wannan tattaunawa da za mu yi wanda ya shafi kare martaban shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan saha mai girma Tanko FM, wanda yake da mazauni a YouTube, yake da mazauni a wato online, kuma suke da saha ta gidan rediyo da kuma talabijin. Wato alal hakika, idan masu bibiyan mu suna tare da mu a daidai wannan lokaci, muna mima kowa shi ma sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kasancewar wannan shafi mai girma shine shafi na farko, halartar mu wannan waje shine yau, halartar mu shine halarta na farko a wannan shafi don gabatar da karatu musamman wanda ya shafi kare martabar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda mun jima muna kwaɗayin hakan, kasancewar gudunmawa wanda shi wato Alhaji Afirka yake bayarwa, musamman domin ya kawo fahimta ga addinin Musulunci da kuma kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To ba abin da za mu ce sai Allah ya ƙara ɗaukaka wannan shafi, kuma gudumawar da yake ƙoƙarin bayarwa, Allah ya ba shi iko wajen haɗa kan al'ummar musulmi da ganar da su abubuwan da aka sa a gaba.
Amin.
To alal haƙiƙa, idan masu bibiyan mu suna tare da mu, dukkanin abin da za a faɗi a gabatarwansa ya gabatar. Topic ɗinmu ba wani topic ba ne wanda yake tsohon topic, shahararren topic ne, amma wanda yana buƙatan bayani, wanda yana buƙatan warwarewa da karatuttuka masu muhimmanci. Topic ne da ke magana akan wato neman albarka a musulunci baki ɗaya.
Na'am.
Idan an ce neman albarka, shine a nemi tabarruki da zatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma a nema daga hannun wasu wanda ba manzan Allah ba, kamar waliyai ko kuma sahabbai ko kuma wanda suke koma wane ne, neman albarka. Wannan shine babban abin da muke so mu yi bayani akai. Da yawan yan uwa ba su fahimci menene neman albarka ba. Hasali akwai wasu wanda ma suna ganin idan ka ce kana neman albarka, ka fita a musulunci. Wannan yake sawa mu nuna bayani wanda yake mai muhimmanci ga dukkanin al'umman musulmi, domin fahimtar haka zai iya sa a kawo haɗin kai, a kawo warwara. Domin da yawa matsalolin da muke fuskanta, wanda har yau kowa ya yi hanyarsa a cikin mutane, shine an gagara gane bambanci tsakanin abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, wanda rashin fahimtar wannan ya haifar da matsala mai girma a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya. Da yawa idan an ce neman albarka, wasu suna ganin kaman shine bauta. Idan ka ce ina neman albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu za su fassara kaman kana bauta wa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda da yawa hakan nan yakan tabbatar da cewa rashin fahimtar addini shi ke sa mutum ya yi wannan zargin, shi ke sa mutum ya yi zaton cewa idan ka ce kana neman albarka, kana neman bauta ma wanda kake neman albarkansa ne, wanda kwata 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 totally ba haka yake nufi ba. Neman albarka a cikin musulunci yana nan. Sahabbai sun nemi albarka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu sun nemi albarka da jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, wasu sun nemi albarka da rigan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wasu sun nemi albarka hatta da dabbobin ma'aiki, wasu sun nemi albarka hatta da ruwa, kai hatta da bawalin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an nemi albarka. Wanda wannan ba shine asalin topic mai muhimmanci ba. Bayan mun yi bayani akan neman albarka da abin da ya shafi ma'aiki, to karatunmu muna ga ba za ta tsaya a iya buɗe ba, za ta yi rarrafe har sai ta gangara wajen bayanin neman albarkan waliyai. Wanda da yawa da ka gama bayani akan maganan neman albarka a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ce maka naji sami'ina wa asaina walakin qalilan, amma da ka ce magana akan albarkan waliyai, sai ya ce maka sami'ina wa asaina wa atadaina wa adaina, duka zai gaba da kai, ya zage ka, ya ci mutuncin ka. Saboda me yasa? Ya jahilci fannin maganar waliyai. Wanda bai jahilci fannin maganar waliyai ba, to zai fahimta a nan karatun da zamu yi ba iya neman tabarruki da Annabi ba ne. Domin wani tun da dai an gama neman maganar tabarruki da ma'aiki, sai ce maka to shi ya yadda da maganar neman tabarruki da ma'aiki, to amma yaya maganar neman tabarruki da waliyai fa? Ai ku ba da Annabi kuke nema ba, kuna neman tabarruki ne da waliyai, neman albarkan waliyai. To da yawa shine kamar yadda na faɗa, kuma ina mai ƙara nanatawa, abubuwan da ke cutar mu shine yanda ba mu fahimci neman albarka da Annabi ba, haka yasa ba mu gane neman albarka da waliyai ba. Da a ce mun fahimci maganar neman albarka da ma'aiki, to da neman albarkan waliyai zai mana sauƙi, zai zama abu mafi sauƙi, kamar wato cire gashi ne a cikin fulawa. To abin da yasa idan an ce albarka, ƴan uwa, neman albarka bai tsaya ga maganan waliyai ba, ya tafi ga neman albarkan iyaye, ya tafi ga neman albarkan Alkur'ani, ya tafi ga neman albarka na abokan zama, ya tafi ga neman albarka daban-daban. Amma yau za mu yi takassusi cikin neman albarka, neman albarkan manzon Allah, wanda kwanan nan akwai audio da ke yawo, amma karatunmu da yawa idan ya shafi manzon Allah yanzu, nakan fifita mai karatu ba raddi ba, nakan fifita mu warware matsala ba wai mu martani wa matsalar ba. Shi yasa ba za mu ɗauko ba, amma da za mu saka muryan ɗaya daga cikin wasu wanda ake yaɗawa Yana maganan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba shi da albarka. Wal iyazu billahi, wannan kalmar ita kadai ta kai tafi da mutum a cikin musulunci. Sannan wannan muna ganin ta kamar babba ne, sai muka ga wata ɗagiyar da tafi wannan. Kwanan nan wani yake cewa duk wanda ya ce Allah ya masa dan albarkan manzon Allah kafiri ne, zai mutu a wutar jahannama. To irin wayannan ƙananun abubuwa ba mu son muna waigawa ga maganganun wa'inda ba ɗaliban ilimi ba ne, ba ahalan ilimi ba ne. Mun fi buƙatar karatun da ya zamto idan za a ma warware shi ya zama karatu ne na malamin da duniya ta shaida cewa malami ne, domin in ba haka ba jagaliyancin yakan yi yawa a fannin ilimin addini. To jama'a ƴan uwa baki ɗaya, menene albarka? Wanda da yawa shine aka rasa fahimtansa, yasa aka samu matsaloli daban-daban. Da yawan mutane su ba su fahimci menene albarka ba. Neman albarka da Annabi sallama, ko da abubuwan da Annabi ya rayu da su, ko kuma da iyalan ma'aiki sallama, ko kuma da malamai, ko da sahabbai, ko da iyaye da kamancinsu. Shi yasa wasu da an ce albarkan nan da su ɗauke shi a mahallin shirka, a mahallin bata da wasu abubuwa makamanci, kamar yadda yanzu muke gani, har kuma na buga mana misali da wasu kaɗan daga cikin mutane. To amma idan an ce neman albarka da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan abu ne wanda yake a bayyane. Idan an ce albaraka shine annumu, ƙaruwa, samun wani irin madadi na alkhairi, ko kuma ƙaruwa daga cikin wani abubuwa wanda yake a bayyane yake. Wannan shine babban abin da ake nufi da neman albarka. Duk wani wanda zai zamto ya kare ka da rayuwa ko ya kare ka da wasu abubuwa makamancin wannan, to sunan wannan shine neman albarka. Shi yasa za mu gani wato sahabbai sun nemi albarka da abubuwa na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuma annabin nan sallallahu alaihi wa sallama mai albarka ne. Allah ya sanya shi ya kasance mai albarka, kamar yadda za mu ga Annabi Musa, ai Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, shi kansa Allah subhanahu wataala da kansa yake masa shaida cewa mai albarka ne. To yaya muke tunani ga annabin mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Sai haka albarkan nan na Annabi, gabaki ɗayan mu muna cikin rayuwa ne cikin albarkan Annabi. Babu wani wanda har yau yayi wani rayuwa wajen albarkan ma'aiki. Kowa yana cin albarkacin manzon Allah ne. Dukkanin duniya da lahira ana cin albarkacin Annabi ne, duba da faɗin Allah subhanahu wataala da yake gaya mana cikin Alƙur'ani: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka nan duniya ba sai domin ka zamto rahama ga dukkanin halittan Allah. Kowanne abu in dai rahama, in dai halittan Allah ne, yana cin albarkacin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saka to ƴan uwa, mu yi hattara wajen sukan albarkacin Annabi sallama da sukan albarka a wajen malamai. Abinda za mu tashi a nan shine, shin wannan maganar neman albarka din a ya faru a zamanin sahabban Annabi, ko yanzu ne aka kirkiri neman albarka? Shine kamar neman tawassuli a wajen Allah, ko neman istigasa a wajen Allah, ko neman amfanuwa da wani abu wanda yake daga cikin abubuwa wanda yake ya danganci jikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba yau ne al'amarin na aka fara ba, duba da littattafai wanda sun yi bayani da ayoyi daban-daban wanda dukka za mu ji irin wa'innan bayanin. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, tun na jariri abin da Allah subhanahu wataala yake gaya masa ya faɗa wa al'umman da suka zo a lokacin, yayi bayani: inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Yayi bayanin cewa lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, mutanen Sayyidatuna Maryam suka zo suka samu Annabi Isa alaihi salatu wassalamu, a lokacin Sayyidatuna Maryam suna zarginta da cewa ta yi zina. Sayyidatuna Maryam sai Allah ya yi mata umarni da cewa kar ta ba da amsa. Idan sun tambaye ta ba magana za ta yi ba, ta nuna jaririn shi zai kuɓutar da ita. Lokacin da Sayyidatuna Maryam ta zo cikin mutanenta, abin da ta fara ce musu, to ku yi magana da ɗan da ke goye da ni, wannan ɗaɗin da shi za a yi magana. Annabi wane? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga cikin abin da ya fara gaya musu cewa waje inni Abdullahi atani alkitaba. Ni fa da kuka ganin nan bawan Allah ne. Atani alkitaba, Allah ya bani littafi. Wannan littafi nasa Allah ya bashi littafi. Waja'alani nabiyya, Allah ya sanya ni in zamto annabi ne. Waja'alani mubarakan, Allah ya sanya ni in zamto mai albarka, aina ma kuntu, duk inda nake ni mutum ne mai albarka. Menene ma'anan mai albarka? Malaman tafsiri irin su al-Imam Tabari suke cewa mai albarka shine nafa'an, wanda zai yawan amfanar da al'umma. Duk wani wanda zai amfana da al'umma ya zamto mai albarka. Shi yasa hatta ruwa Allah yake ce masa ruwa mai albarka ne saboda zai amfanar da wani. To balle ana maganan annabi wanda zai kuɓutar da kai daga cikin halaka, ya kai ka zuwa ga hanya wanda yake mafi daidai. Yau ga Annabi Isa tun na jariri, amma abin da Qur'ani yake gaya mana, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ni mai albarka ne duk inda nake, ni mai albarka ne wajen da nake ma mai albarka ne. Annabi Isa ba Annabi Muhammadu ba. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati. Ni Allah ya sanya ni in zamo mubarakan, mai yin albarka, ni mai albarka ne wanda zan amfani mutane. Shi yasa suka ce albarka, duk wani wanda zai zama yana al'amr bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, za a iya sanya shi a matsayin cewa wannan mutumin mai albarka ne. Saka wannan Annabi Isa kenan alaihi salatu wassalamu, Allah da kansa yake cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni in zamto mai albarka ne a dukkanin inda yake, inda nake duk ko ina ne ni mai albarka ne. Shi yasa ba Annabi Isa alaihi salatu wassalamu ba, ɗakin Ka'aba wanda za mu san cewa albarka ba iya jikin ɗan adam yake ba. Shi yasa Annabi Musa Isa alaihi salam yake cewa aina ma kuntu, duk inda nake ni mai albarka ne. Wajen ma ya samu albarka saboda albarkacin Annabi Isa. To ina ga yanda kuma Annabi Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake gaya mana Alqur'ani, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin farko da muka saukar wa duniya, da Allah ya halicci ƙasa, abin da ya fara saukar mata shine albarka. Shine Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, farkon ɗakin da aka saukar wa mutane aka saka musu shine allazi bi Bakkata, wanda yake garin Makka ɗin nan, mubarakan, wanda shine farkon masallaci a doron ƙasa. Wannan mubarakan waje ne mai albarka. Domin me yasa? Shine farkon wanda aka saukar, kuma a nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi za a haife shi, a nan zai yi rayuwa ya kira zuwa ga musulunci shekara 13, a nan wasu sahabbai muhajirun da su bi shi tukunne kuma garin Madina ya karasa da'awarsa. Shi yasa Allah yake cewa mubarakan, wannan ɗakin mai albarka ne. Duba da cewa ɗakin Ka'aba, idan mutum ya san menene ɗakin Ka'aba, manzo Allah ya ce bata kai ran mumini guda ɗaya ba. Shi kuma Annabi Muhammadu in za a tara ran mumini biliyan biliyan so biliyan so dubu, in ba su kare ba muminan, kimar ran ma'aiki bai kare ba. Kimar ran ma'aiki in za a tara muminai biliyan so biliyan so dubu biliyan, in dai muminan ba su kare ba, kimar ransa ba ta kare ba. Amma ɗakin Ka'aba ran mumini ɗaya ya fi girma a wajen Allah kan ɗakin rushe ɗakin Ka'aba. Amma ita ɗakin Ka'aba nan fa Allah ke cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. Wannan ɗakin da muka sanya ta mai albarka ne, wanda ita kwata-kwata in za a yi lissafin ɗakin Ka'aba bata kai darajar ƙuran kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kabarin Annabi sallama ba ana maganan, amma Allah ya ce wannan ɗakin mai albarka ce. Ɗakin tana da albarka. Wannan ya maka ce ma albarka bai tsaya a iya jiki ba, ya bi har ginaye, ya bi har tuluna, ya bi har butoci, ya bi har riguna. Domin albarka ɗin nan Allah ya ce ɗakin Kaban nan inna awwala baitin wuri lin nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Sannan kuma ba a iya nan abin ya tsaya ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu Allah yana ce masa kai da kanka ka roki in ma albarka. Me yayi Allah ke gaya masa a cikin suratul Mu'minun? Allah yana ce masa wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzalin. Nan fa annabi khairul munzilin, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah yana gaya masa gidan da zaka sauka ma kar ka nemi gidan da zan aje ka sai mai albarka. Duk inda zaka nemi in sauke ka, ka ce Allah Allahumma wa qur rabbi anzilni, ya Ubangiji ka sauke ni munzalan, gida ko masauki, mubarakan wanda kai wa albarka. Wa anta khairul munzilin, kai kafi kowa alkhairin saukarwa. Wannan yana maka fa cewa gida da annabin Allah zai sauka, sai da Allah ya ce ka roƙi gidan ma na baka mai albarka. Abin mamaki, gida da ake kashi, ake fitsari, gida da ake takawa, Gida da akwai waje mai najasa, Allah ya ce wajen mai albarka ne. Amma an samu musulmin da zai duba zatin ma'aiki ya ce babu albarka. Kaga wannan kalmomi ne da yake nuna cewa jahilci ya shiga ciki, rashin sanin addini ya shiga ciki, rashin bin Allah ya shiga ciki, rashin kimanta Annabi Muhammad ya shiga ciki. Alamun inda gangan mutum ya faɗi wannan, mutum ya ridda a musulunci. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar da gangan ya ridda. Hukuncinsa kawai shine ya ridda, domin ya yi taɓa kalma wa zatin ma'aiki. Mu duba Annabi Nuhu fa, ba Annabi Nuhun ba fa, gidan da zai sauka, Allah da kansa yake ga masa a cikin Suratul Mu'minun: wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Ubangiji Allah ya ce ka ce mun, Annabi Nuhu fa, Allah na so ya nuna masa yadda ake addu'a. Ba wai kai ka samu ɗa mai albarka ba, wajen da zaka zauna ma gidan ka ce in baka mai albarka. Shi ya ce wa qur rabbi, Allah ya ce wa Annabi Nuhu, annabi ka ce rabbi Ubangiji anzilni ka sauke ni munzalan masauki mubarakan wanda kai ma wannan masaukin albarka, ya zamto masauki ne wanda zai amfanar da ni, wa anta khairul munzilin, kai ne wanda ka fi dukkanin masu aje mutane a waje, ba za ka sanya ni waje wanda yake mara albarka ba. Shi yasa malamai wasu suke cewa ai a wani kira'a cewa wa qur rabbi anzilni inzalan mubarakan, Ubangiji ka saukar da ni saukarwa mai albarka. Lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalamu zai sauka daga cikin jirgi ya sauka ya dawo doron ƙasa, to nan ma sai da Allah ya koya mai yadda ake zaɓa ya samu waje mai albarka. Albarka ba ta tsaya iya maganan annabawa ba, hatta ruwan da arne zai amfani da shi, wannan ruwan mai albarka ne Allah ya kira shi. Me Allah ke gaya mana? Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Mun saukar da ruwa tun daga sama, wannan ruwan sai da muka masa albarka. Ruwan da da a saukar har wanda arne zai sha mai albarka ne. Ruwa dai wanda zai shiga cikin wanda ba musulmi ba, Allah ya ce mun saukar da ruwan mubarakan, mun masa albarka wannan ruwan. Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa daga sararin samaniya, amma wannan ruwan mubarakan mai albarka ne. Me yasa ya zamo nafa'an, zai amfana da al'umma. Fa ambatna bihi jannatin, mun tsirar da lambubbuka masu kyau, mun tsirar da komai, har kwayan da ake sarewa irin su alkama, irin su sha'ir wa habbal hasid, mun saukar da su, ai mun ciro su, mun tsirar da su daga cikin wannan ruwan. Saka wannan ruwa ma kawai da Allah zai saukar, bai saukar da wani abu ba sai da ya saukar mai albarka. To irin wayannan albarka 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 za mu gan shi Allah subhanahu wataala ya yi albarka a abubuwa daban-daban, ya yi albarka wa annabin mu sallallahu alaihi wasallama, wanda shi kan annabi sallallahu alaihi wasallama shine kokuwan albarka din. Allah ya yi kokuwan albarka ne wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa me Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa dukkanin masu imani zai ba su albarka, sune waliyai. Allah yana ce mana walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Da mutane wayanda suke garin alƙarya da su yi imani, wattaqau, su kuma ji tsoron Allah, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, za mun buɗe musu albarkatai da ke cikin sammai da albarkatan da ke cikin kasai, walakin kazzabu, sun ƙaryata albarka, sun ƙaryata imani, fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Shi yasa ba Allah bai ba su albarka ba, ya kwashe musu albarka, ya riƙe su da munanan ayyukan da suke yi. Wannan a Suratul A'raf Ubangiji ke ba mu labari yanda wato mumini idan yayi imani Allah zai ba shi albarka. Mumini kawai in yayi imani Allah zai ba shi albarka. Ina ga kuma ana so ai magana akan zatin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya nuna mana cewa Annabi Nuhu da Allah ya ce masa wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, sai Allah yake cewa to ni ko barin amsa maka. Allah ya koya mai addu'a kuma ya amsa masa. Allah a cikin Suratul Hud yake cewa wa qila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamin sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Ubangiji yana gaya mana cewa wato Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu mun saukar da shi da ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, sai Allah kuma yake cewa wa qila ya Nuhu bi salamin minna, kai Annabi Nuhu to sauka cikin amincin mu, wa barakatin alaika, mun maka albarka, ba albarka ɗaya ba, barakat.
Albarkoki mun zuba maka su. Wato shi Allah in yana so ya baka abu, sai ya baka slot tukun, sai ya baka kyautan abu. Duk wanda Allah yake so masa kyauta, shine zai baka iko sannan ya baka. To albarka ba ta tsaya kan Annabi Nuhu ba. Sai Allah ke cewa wa ala umamin mimman ma'ak, al'umma daga cikin wanda suke tare da kai su ma na musu albarka. Al'umman Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce ya musu albarka. Amma yau mai da'awan musulunci zai hau kan mimbari ya ce wane, ya kama sunan Annabi ya ce ba shi da kaza. Kaga wannan kalmar da doka ta musulunci yana gama faɗa da za a kamo shi, a karanto masa irin wannan ayoyin Alƙur'ani, a ajiye shi, a gicciye shi, a ce mutane ba ruwan dutse da ku yi masa ba, ku ga yadda ake fiɗa, a nuna masa yadda zai gane kimar ma'aiki sallama, saboda ya nuna raini ga musulunci, ya yi isgili wa Allah, ya karyata Alƙur'ani, ya karyata hadisai, ya raina kimar addini ga baki ɗaya. Amma sai ya zamto wai da'awar hakan ilimi ce, da'awar hakan ƙungiya ce, da'awar hakan ci gaba ne. Saboda musulmai sun lalace, musulmai ba su ganin martaban shugaban halitta, shi yasa suka samu wannan tasgaron. Da ana kallon irin wannan tasgaron, da mun shiga cikin wa'incan wanda Allah ke cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. Allah zai buɗe albarkoki ma duk wanda suka yi imani. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah yana ba mu labari a cikin suratul Hud, Allah yake cewa qila ya Nuhu bi salamin minna. Annabi Nuhu, tunda ka roƙa, mun ce ka roƙa kuma ka amsa ka roƙa, to sauka bi salamin minna, da sallama irin tamu, ma'ana aminci, za mu maka aminci daga gare mu, wa barakatin, za mu maka albarka, alaika a kanka, wa ala umamin, al'ummatai dukkaninsu, mimman ma'aka, tunda suna tare da kai, su ma Allah ya ce na kwasa musu albarka, na tara musu. Wa umamin, wasu al'ummatan ma za mu ba su, wayannan arna ne, amma sanumatti'uhum, za mu sa su ji daɗi, summa yamassuhum minna azabun alim. Kuma tunda haka ne, bayan nan za mu kwara musu azaba mai raɗaɗi. Wayannan arna kenan daga cikin su, amma Allah ya ba su albarkan. Albarkan nan kala kala ne, akwai albarkan da ta shafi addini, akwai albarkan da ta shafi rayuwa. Ko kai dan banza ne, ka sa akwai albarka ta rayuwa. In dai babu albarkar rayuwa, ta yaya za a yi masallacin da ake sallah a ƙetaro da manyan malamai, malaman su cire takalmi a bakin ƙofa, amma mai albarkan duniya ya zo da takalminsa ya zo na kan kujera? Mai albarkan duniya zai zo da takalmansa ya zo na kan kujera, kuma dukkan malamai da gemun ka haka naka zo a ƙasa, a akramakallah, kana fadanci, don yana da albarkar duniya. Wannan yake nuna maka cewa ashe akwai albarka ta duniya. Kar mutum ya ce to ai Allah ya ce a nan ya yi musu albarka, wa ala umamin mimman ma'aka wa umamin sanumatuhum, eh, wasu al'umma za mu raya su su ji daɗi. Shi ma albarkar rayuwa ne Allah ya ba su. Saka ƴan uwa su fahimce ni, lallai albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, neman jingina wa Annabi sallallahu alaihi albarka kamar ma wani wato wasa ne ma da hankali. Annabi sallama sai dai wanda ya rabu da wanda ya rabu da wanda ya rabu da wanda ya rabu da wanda yake son shi ya samu albarka, ba ana maganan wai Annabi ne mai albarka ba, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa Allah ke ce mana wannan yayi wannan albarka wa Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, sannan kuma yayi albarka ma wasu. Wannan yake nuna mana cewa albarka dukkanin iyalai na annabawa da iyalai na waliyan Allah da iyalai na bayin Allah, Allah na musu albarka saboda albarkan wanda suke tare da shi. Yaya za mu yi gane haka? A cikin suratul Hud din dai Allah ya ba mu labari yanda manzanni suke magana da matan Annabi Ibrahim alaihi salam. Me Allah ke ce mana? Ya qalu ata'jabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, innahu hamidun majidun. Ubangiji ke ce mana lokacin da mala'iku suke magana da matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, matan Annabi Ibrahim ɗin nan sai take musu magana, yaya haka zai faru, a ce na samu ɗa, a ce na yi haihuwa, a ce kaza? Allah yake cewa a ta'ajabina min amrillah. Mala'iku ku gaya mata, yanzu ke mamaki kike yi da Allah zai iya yi? Rahmatullahi alaikum, ku kuma rahmatullahi, rahman Allah, wa barakatuhu, da albarkatai, ba ana magana albarka ɗaya ba, albarkatai, alaikum, yana kan ku, ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ahlal baiti, ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku iyalan gidan annabawa, ya ku iyalan gidan bayin Allah. Innahu, shi Allah nan fa, hamidun, na gode ma duk wanda ya mai aiki, majidun, mai daraja ne, zai baka ne da girma, cikakke ne wanda yake son yabo, Wanda kuma shayabo ne ya cika da yabon, saka zai yi abun da za a yaba. In dai wani za a yi masa wani abu ya bayar, ya ƙara, ya amfanar, to yaya muke tunanin Ubangiji madaukakin sarki Allah subhanahu wataala shine zai bada albarka, shine zai bada alkhairai, kuma shine zai bada abubuwa wanda suke wato dan adam ba zai iya ɗaukan su ba. Wannan yake magana akan cewa ƴan uwa a nan idan muka tsaya iya nan kowa zai fahimci cewa albarka ana samun albarka a jikin annabawa, ko annabawa su ne sulan albarka. Shugaban transformer na albarkan shine Annabi Muhammad. Duk wani albarka da ke sauka masdarinta zai kuma ga manzon Allah ne, domin Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dukkanin halittan Allah, Jibril kake ko Mika'il ne, ɗakin Ka'aba kake ko al'arshi ne, kursi kake ko al'arshi ko farsi ko kurshi ko menene kai, sai ka samu albarkan Annabi Muhammad. Ko mala'ika ne ya samu albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ko a sama na ɗaya kake, ko a na biyu kake, ko a na uku kake, ko na huɗu, ko na biyar, in kasan 100 kake sai ka samu albarka Annabi Muhammadu. Idan musulmi kake, idan arne kake, idan mumini kake, in munafiki kake, sai ka ci albarkan Annabi Muhammadu. Wanda kuma yace ba zai ci albarkan Annabi Muhammadu ba, ruwanka, ko baka ci ba ma ka ci, ko baka yadda zaka ci ba ka ci. Numfashi da kake samu da alkhairai, Allah ya gaya mana illa rahmatan lil alamin, rahama ne ga dukkanin halittan Allah shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na farko da zamu riƙe kenan. Ya tabbata cewa annabi shine masdarin albarka. Shi yasa al-Imam al-Bukhari yake cewa wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtati al-ilmi aw min shaklati al-hikami. Dukkanin annabawa sun tsaya ne suna nema daga wajen manzon Allah. Wannan ba sai mun shiga tafsili ba. Albarka gaskiya ne, ana samun albarka. Annabi shine masdarin albarka, ma'ana shine transformer da ke raba dukkanin albarka. Duk wani alkhairi inna albarka ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam ana samu, babu albarka da ya wuce irin na manzon Allah, domin shi rahaman kowa da kowa. Bayan nan annabawa baki ɗayansu Allah ya yi musu albarka tare da shaidan ayoyi da muka ji. Ayoyi mun ji su daga na annabi Nuhu, mun ji ayoyi na annabi Ibrahim da iyalansa, mun ji ayoyi na annabi Isa alaihi salamu, shi da kansa yana tabbatarwa ni fa mai albarka ne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ni mai albarka ne in ji annabi Isa alaihi salatu wasalam. Sannan mun ji ayoyi da suke tabbatar mana cewa albarka na uku, duk wanda ke tare da annabi kowaye wannan mutumin ya samu albarka. Idan mutum musulmi ne ya samu albarkan da zai tsira ita a duniya, ya tsira ita a lahira. Idan kuma musulmi bane ya samu albarka na kasancewan wannan annabin tare da shi, kamar yadda Allah ke gaya mana wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji alkawari na uku ɗin nan, duk wanda ya tarayya da mai albarka yana samun albarka. Misali iyalan wanda suke masu albarka, misali al'umman wanda yake mai albarka, misali wa'inda suka yi imani, Allah zai zuba musu albarka. Abu na huɗu, albarka ya tabbata mana ayoyin da muka jero cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim. Albarka na biyu, na huɗu kai, shine albarka yana tattara da dukkanin wajen da ake faɗin Allah, duk wajen da ake girmama shi, duk wajen da yake da alamomi na addinin musulunci, duk wajen da ya rataya da isar da sako na addini, wannan wajen shi ma waje ne mai albarka. Kamar yadda muka ji labarin Allah ya gaya mana ɗakin Ka'aba ya sanya mata albarka, ba don komai ba sai saboda cewa ɗakin Ka'aban nan waje ne da ake zikirin Allah, masallaci na farko a duniya, waje ne da anan ne garin manzon Allah, waje ne da anan ne ya zamo cibiyar duniya. Wannan albarka na huɗu kenan, ya nuna mana cewa duk wajen da ake yin ibadan Allah akwai albarka a wannan wajen. Abu na biyar shine Allah ya gaya mana cewa da albarka dukkanin mu yayi mu. Duk tsirran da ka gan shi ya da albarka, da faɗin Ubangiji wa sarki cewa mun saukar wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa mai albarka. Mu kuma Allah ya ce mana yayi mu ne da albarka, domin me yake ce mana? Komai Allah ce ya halicce shi ne daga ruwa. Komai Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne daga ruwa. To kuma ruwan nan Allah ya ce minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa daga sararin samaniya, wannan ruwan mai albarka ne. Wannan yake tabbatar maka da cewa albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, albarka hawa hawa ne, hawa hawa ne, hawa hawa ne. To albarka na farko da zamu ɗauka ƴan uwa, wanda suke muzunta cewa ƙaryata albarkan manzo Allah, idan muka zo muka yi bayanin albarkan annabi, muka yi bayanin albarkan waliyai, muka yi bayanin albarkan masu albarka, Za mu tsallake karatu mu dira kansu mu gani cewa su da suke cewa ma'aiki ba shi da albarka, shin har zuciyarsu haka ne? Wanda suke kore albarka, shin a imaninsu sun yarda cewa babu albarkan, koko nema suke yi su ɓata ran musulmi, koko nema suke su ɓata ran mumini? Wannan zai tabbata mana cewa idan aka bibiya cewa sun yarda da cewa akwai albarka, amma kuma suke sukan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan zai tabbatar maka cewa lallai albarkan nan wato raini ne, ko kuma rashin imani ne, ko kuma rashin ta'alluki da annabi ne yasa suka zo suke korewa annabi sallallahu alaihi wasallama albarka, amma kuma suna iya su tabbatar da albarkan mu wa'inda suke dodannonsu wanda ba su kai annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama, balle su kamo shi. To abin da za mu duba a nan, daga cikin abin da zai tabbata mana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an nemi albarkacinsa ba a waje ɗaya ba. An nemi albarka da gashin ma'aiki, an nemi albarka da rigan ma'aiki, an nemi albarka da ruwan da ma'aiki ya sha, an nemi albarka da dukkanin abin da ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saka dukkanin wanda yake so ya musunta, to ga hadisai nan suna gabanka domin ka fahimci cewa haɗarin abin da kake so ka musunta. Idan muka duba hadisai wanda suka tabbata mana na cewa an nemi albarkan Annabi Muhammadu, an nemi albarka hatta da majina, wanda yake ba za mu ce majina sunansa dai a tare da mu majina, amma na Annabi sallama yana da sunansa, ko da an ba su suna ɗaya amma ya bambanta, ko an ba su suna ɗaya ya bambanta. Kamar yadda ka san duk abinci abinci ne, amma wani abincin wato bai kai wani abincin ba. Yadda ka san duk gida gida ne, wani gidan bukka ne. Yadda ka san duk takalmi takalmi ne, wani takalmin faɗe ne. Yadda ka san duk riga riga ne, wani rigan shakwara ce. Yadda ka san komi dai komai ne, in an faɗi suna to zaka in kun ji mun ambaci suna mun faɗa ne sabida ba mu da wani sunan da za mu kira abin da ya fito daga annabi sai yadda muka ji ake gaya wa irin namu. Amma ba muna nufin daidaitar dukkanin abin da ke tare da manzon Allah da abin da ke tare da mu ba. Wannan shi abin da muke roƙo a yi mana afuwa na jin kalmar mu ce majina ko wata abu makamancin wannan, Allah ka yafe mana. Abin da za mu faɗi nan gaba shine hadisi na farko za mu faɗi shine albarka, an nemi albarka a tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An nemi albarkan nan da majina ko da kaki, kaki wanda ka san dai kaki, kaki shine ka ja yawu na makogaro ya taho da ƙarfi da dugu-dugu ka sake shi. Wannan shine abin da ake nufi da kaki. Domin akwai wanda Allah bai fahimci mai kaki ba. A ban sani ba ko akwai abin da za a iya faɗi ko da wani yare wanda yake kowa ya sani a wasu garuruwa. A Hausa ban san wasu ko suna da sunan kaki saɓanin kaki da muka sani ba. Shi ne mutum ya ja ka ja shi kaki ne ko?
Haka nan ne.
Ka san wannan abin dai kaki ne? To a nan da ku ji wannan karatu ne wanda in Allah da za mu ɗauke shi, za mu yi karatun da ɗan faɗin shi, za mu bar shi, za mu bar karatun ya karanta kansa. To an nemi albarka da yawun bakin manzon Allah. An nemi albarka da wato kakin da ya fito daga cikin bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan idan muka ɗauko littattafai wanda za mu biya suna nan da dama wanda za su tabbatar mana da wannan kissan da yanda aka yi amfani da shi, da yanda kuma aka yi amfani da ruwa da annabi ya wanke jikinsa. Ruwan da ya saukan ma an ɗeba an yi amfani da ruwan da annabi ya wanke jikinsa. Ruwa in annabi zai wanke kafarsa zuwa ake yi da abu a tare a sha don neman albarka. In ka ce babu albarka, gobe gobe ka saka matanka ka ce idan kai kaki kwanan nan na gani ga yanda na gani dai, bari mu da ƙara samu karanta hadisin. To abin da ke a nan shine idan muka ce za mu ɗauko magana hadisi na farko, bari mu tafi da littafi mafi inganci a duniyar musulunci bayan Alkur'ani. Ijma'in malamai babu wani littafi wanda ya fi inganci bayan Alkur'ani fiye da Bukhari da Muslim. Bayan Alkur'ani littafi na farko da ake kawowa na musulunci shine Sahih Bukhari, wanda malamai suna da yaƙini kaso 90% dukkaninsa gaskiya ne daga Annabi Muhammadu, wanda an ɗauko daga bakin da ba ta ƙarya shine manzo Allah. To mu koma Sahih Bukhari yan uwa, za mu ɗauki hadisin nan wanda ake yin bayani na sulhul Hudaybiyya da abin da ya shafi wato tofar da yawu da makamantansa. Da mu gani Annabi sallallahu alaihi wa sallama Na'am. Idan muka ɗauko Sahih Bukhari, za mu gani hadisin nan a cikin Kitabu Shurut, wanda yake magana akan sulhu tsakanin ma'aiki da Larabawan Makka. Kuma sannan za mu gani a cikin Kitabul Wudu'i, babi na tofar da yawu ko kuma tofar da majina. Idan muka ɗauki mujalladi na farko, shafi na 38. Sannan da mu sake duba wannan hadisin a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, mujalladi na 4, shafi na 369. Sannan za mu duba a cikin wato littafin nan na Fathul Bari, wanda aka yi na sharhin Sahih Bukhari, shi ma mujalladi na 5, shafi na 33. Hadisin nan da za mu ɗauko shine hadisin Urwa ibn Mas'ud, Allah kara masa yadda.
Amin.
Urwa ibn Mas'udin ya rawaita hadisi, ya ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi. Ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rawaito hadisin nan daga kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Urwatu, hadisi mai tsayi, Urwa yake ba da labari, yake cewa na tsaya yana kuka, yana kallo, yarmuku ila Nabi wa ashabihi, afwan, ya tsaya yana kallon Annabi sallama da sahabbansa. Urwatu da ya ba da labari mai tsayi, a lokacin an je sulhu Hudaybiyya, yana cin wanda suka halarci wannan wajen. Yace wallahi ma tanakhama Rasulullahi nakhamatan, tunda manzon Allah yake zaune a gabansa, shi Urwatu ibn Zubair, a gabansa komai yake faruwa. Yace Annabi bai taɓa yin kaki ba, ya ja kaki, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum, wannan kakin annabin ba ta soka ƙasa sai sahabbai sun yi firgin jaji, sun yi dafifi, sun kai hannu suna so su taro wannan kakin da ya fito daga bakin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadalaka biha wajhahu. Idan annabi yayi kakin, ba kawai da su tara a hannu ba ne dan kar ya bata waje, a'a, da su tara ne ba kuma dan su aje a hannunsu ba, su shafa a fuskar su kakin da ya fito daga bakin annabi wanda aka ja shi kat, to da su sa hannu, kowa zai kai hannu, idan ka shafa wannan ya shafa, har kowa ya dinga shafa a fuskarsa, wajen da ya fi ko ina tsada nan da su kai wannan kaki. Sai ya fito daga bakin manzo Allah. Wajildahu, sahabin annabi idan annabi ya kaki zai shafa a fuskarsa, zai ebi wannan kakin ya goga a fatar jikinsa. Wa annahu idza tawadda, ya ce wallahi idan annabi alula, kadu yaktatuluna an wudu'i ala wudu'i, sahabbai wani ma sai ya kusan kaman zai zara takwabi don ya samu sauran ruwan da annabi ya kukkura baki, ya kukkure ya kwara, ko kuma ya wanke kafarsa ya zuba, ko kuma ya wanke hannunsa. Da ga sahabi yana son ruwan da ya samu na alwalan nan, kaman ya zara takwabi ya kai sara domin ya ebi wa innan ruwan. Wannan ka san dai banza ba ta yin mai, ka san dai fitsari ba banza ba ne, da kaza za ta yi. Ka san dai cewa albarka akwai ta anan. Nan masdarin albarka ne. Abin da za ka fahimta a wannan hadisin yana nuna maka bambancin jikin ma'aiki da jikin kowane ɗan adam. Annabi sallama ba irin mu ba ne, ba irin iri ba ne, ba shi da tamka. Ayyukum kamithli, shin a cikin ku akwai kamar ni, in ji Annabi Muhammadu? Babu kamar annabi. Wannan yana maka cewa sahabbai, abin da ya karfafi sahabi ya ga kaki ya shafa a fuskarsa, ya gane kakin ba irin naka ba ne.
Haka nan.
Domin kakin ma'aiki ba irin wanda zai yi kunu-kunu, sitati sitati, kyanda kyanda, wari wari, kamu kamu, ba irin wannan ba. Kaki ne wanda kamshi yake da shi, kuma sannan ba wai yakan yumke ba ne, ya fi turare sakewa da salalancewa. Sai da irin kyan abin da ke fitowa daga jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yana nuna maka cewa albarkan dai sahabbai da suka fi kowa girma, ana gaya maka Abubakar, Umar, Uthman, Ali, su Urwatu ibn Zubair din da makamantansu, Urwatu ibn Mas'ud afwan, da makamantansu, suna ganin yanda ake dafifi wajen neman kakin annabi. Ba fa kai ba ne ake magana ta sono, ana maganan manya ne a musulunci wanda babu kaman su, su ne suka kai ma su nemi albarkan. Kai baka kai ka zo kusa da annabi wajen neman irin wannan albarkan ba, dan yafi ƙarfin ka wannan albarkan kakin. Abin da za mu fahimta anan shine, dan Allah idan mutum ya ce a ai wannan soyayya ce, Ai kawai sahabbai suna son annabi ne, zallan soyayya ne, ba wai albarka ba ne. To za mu ma tambaya. Ai mun san soyayya, mun san yadda ake soyayya, har ƙaryan soyayya mun san yadda ake yi.
Na'am.
Ka san babu ƙaryan soyayya kamar amarya da ango. To sai mu sa mu roƙe ka ka yi aure, ko ba ka aure ba, inda auren shikenan.
Haka nan.
Yau ka shiga wajen amarya, ka je ka ce wallahi ni na fahimci baki so na, kwana biyu ha kawai baki so na, habawa ne, wallahi ina son ka, a wallahi baki so na, me yasa kake cewa ba in son ka? Kin fa ji labarin yadda masoya suke yi, amma ke baki taba nuna min soyayya ba. Kullum ki zo ki ce ina son ka, ina kazan ka. Sai ki ce a'a wane dakata, dan iya komai akan ka, akan ka ba abin da ba zan yi ba.
Na'am.
Kin yadda? Ta ce na yadda. Ya ce to kawo ruwa. Idan ta kawo ruwa, ka sa ruwan nan tana gani a bakinka, ka jijjige baki, ka jijjige baki, ka kwara, ka jijjige so uku, ka kwara, ka ce ɗauka ki sha. In dai tana da hankali za ta ce wane baban Salin, anya baka haukace ba, ko dai aljanu ne ya same ka?
Na'am.
Sai ka ce a to kin gani baki so na. Sai ka ƙara na gaba, ka ce dan ma kin ga ruwa ne, kawo hannunki. Ka karɓa hannun masoyiya, tunda kai dan soyayya ne. Dan ka san da an fara magana wani zai fara ce soyayya ne kawai, ba albarka ba ne, soyayya ne. Sai ka ce kawo hannunki. Ka karɓi hannun matanka wanda kuke soyayya, ka ja kaki mai ƙarfi. Kaki fa da ake cewa kaki.
Haka nan.
In ta yi haƙuri lokacin da kake ja bata yi mita ba, ka kwaɓula mata a hannu, sai ka ce goga a fuskanki, shafa a jikinki. To wallahi ina tunanin ranan ba za ta kwana a gidanka ba, dan za ta je gidansu ta ce mijina ya shiga secret society, ya fara tsafi, yana so ya mulke ni da kakin shi. Sai da bambancin a fili yake.
Na'am.
Ana ma maganan albarka ne, akwai ta. In dai da babu, wanda suka fi kowa tsafta, ana maganan sahabbai, wanda suka fi kowa mukami, ana ma maganan sahabbai, suna neman su yi yaƙi wajen samun kakin da ya fito daga bakin mafi tsarki annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai kuma an zo ana magana ka ce babu albarka. In kai da yanzu za a juya magana a ce ubanka wane ba shi da albarka, za ka ce an zage ka. Ko a ce uwar wane wance ba ta da albarka, zai ce an zage shi.
Na'am.
Amma shi saboda rashin kunya da fitsara da kandarewan ido da ƙyandashewa, yana iya kallon zati mafi tsarki ya ce bai da albarka. Wannan yake nuna maka cewa akwai wanda suna da awar musulunci, amma suna kalmomin da sun fita a musulunci ba sani ba. Ba iya wannan hadisi ya tsaya ba, hadisai suna nan wanda za mu ci gaba da kawowa. Daga cikin hadisin za mu tabbatar ma 'yan uwa shine hadisi har yanzu dai muna nan a cikin Sahih Bukhari, wanda ke tabbatar mana cewa ana neman albarka da yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ana neman albarka da rigan jikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi da muka karanta na cikin Fathul Bari, Imam al-Hafiz yake faɗi bayan hadisin da ke yana da tsayi, don shi wannan sahabi yana cewa wa idza takallama, in annabi magana, wa idza takallamu, in za su yi magana, khafadu aswatahum inda, da su sun kuyar da muryan su kasa, ba zai kai muryan annabi Muhammadu ba. Wa ma yahidduna ilaihi an-nazara ta'ziman lahu, ba su iya kallon annabi su kalle shi kuru-kuru don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan za su kalli manzon Allah, al-Imam al-Hafiz yake tabbatarwa, ba su kallon annabi kuru-kuru don girmama annabi, don sun san wannan mai albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa'innan mutane, wa'innan sahabbai da suke gaban annabi Muhammad sallama, Urwatu da kansa da ya dawo me ya gaya wa mutanensa? Yace ai kauni ku mutane na, wallahi laqad wafattu ala muluki wa wafattu ala qaisara wa kisra wa najashi, wallahi in ra'aytu malikan qattu yu'azzimuhu ashabuhu ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammadan, ashabu Muhammadin Muhammadan. Yace wallahi tunda nake ban taɓa ganin wani sarki a duniya, na je ni katangan Kisra, na je katangan Najashi, ya faɗi irin manyan manyan katangun duniya. A lokacin an ce alkusur alkaisar, ana nufin kaman ka ce irin su White House, irin su Bila.
Na'am.
Mu kalmar da za mu gane a Najeriya Bila, a wajen ku ban san wani ina ake cewa ba, oho.
Amma dai yadda gwamnati take.
Na'am.
Yawa, to irin wa'annan wajajen.
Na'am.
Yace duk na halarta, na je da kaina. Amma wallahi ban taba ganin wani sarki wanda ake karrama shi, ake girmama shi ba kama yu'azzibu ashabu Muhammadin Muhammadan, kamar yadda na ga sahabban annabi suke kambama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shine yake rantsuwa, me ka gani? Yace na ga in ya ja kaki, kafin kakin ta isa, za ga sahabbai sun yi dafifi, sun kewaye manzon Allah sallama, suna neman su yi yaƙi akan samun kakin da ya fito daga shi. Yace kuma wanda ya samu kakin ba fa wai da ya je fa ya goge ba ne, a fuskarsa zai fara shafawa, ya shafa kakin, sannan kuma ya bi ya shafe jikinsa. Abin da zai baka mamaki, da za a samu marasa kunya su ce to shikenan, dinda kuɗi yana iya sa a yi komai, dan wata ko za ta kwanta asibitin aka bata kuɗi za ta ce to kawo kakin mu ma mu shafa. To billahi ladi in ka shafa kakin wani kai wasa, kai kirci ya fara shafa fuskan mutum, wallahi ko sai a kai ka asibiti a ce maka wannan anya ba yawun tsaka ba ne a jikin mutum.
Haka da.
Sai da abin ya zama shegantaka a ciki. Amma wannan ana maka magana albarka ne, albarka ake magana. Duk soyayyen ɗa da uba, wani ɗa ne ka taɓa ya ce tsaban girma baban shi, ai in baban yayi kaki ma kwashewa yake? Nawa ne yayan da suka gudu kawai dan baban su ya shiga bayan gida? Nawa ne?
Suna da yawa.
Nawa ne yayan da ƙarshe suka rabu da iyayen faram faram, rabuwa na tsiya, sai da uban ya koma kashi a jiki? Ba za su iya yawu ma, yawu kawai ya karkata ta baki, hankalinsu ya tashi, uban yana musu abin da ba su so. Saboda me yasa ana ma maganan albarka daban? In ana maganar rashin albarka, wa'innan marasa albarkan su ne ba su da albarka. Amma ana ma magana ga yanda albarka yake. Wannan lokacin fa bai musulunta ba yake faɗin wannan magana, yake cewa ga abin da na gani a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in yayi magana kaza ne yake faruwa. Shi yasa al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa fihi taharatun nakhamati wa sha'r al-munfasil, ya tabbatar maka cewa kakin da zai fito daga bakin manzo Allah wannan mai albarka ne, wa sha'r, haka gashin da ke kan manzo Allah al-munfasil, ko da an cire a jikin Annabi Muhammadu, mai albarka ne. Wa tabarruku bi fadalati salihin at-tahira, neman albarka da sauran mutane nagari. Abinci ko mutum ya ci abinci a rage, ya ci abinci a rage. Mun tashi a irin yadda muka tashi, iyayen mun sun ci abinci, za ga ana jira mutum ga abinci mai kyau, su sun saba cin ma tuwo ne ko wani abu, amma za gani ana neman wanda zai ci sauran wannan abincin saboda neman koyi da sabon annabi. Alhafiz Ibn Hajar yake cewa duk masu irin wannan su sani fadalat, sauran abin da waliyan Allah suka amfani da shi ko annabawan Allah suka yi da shi, wannan hadisin ya tabbatar cewa mai tsarki ne, kuma za ka iya neman albarka da sauran ruwan da suka bari, domin gashi na sabbai suna yi. Wala Allah sahabata fa'alu, sahabatu fa'alu, ya ce la'alla as-sahabata, sahabbai, fa'alu, sun aikata wannan, bi hadarati Urwa, a hadaran Urwa, balagu, sun kuma tsananta yin haka ne don su tabbatar ga raddi cewa fa ba za su gudu ba, ba za su ba da annabi Muhammad ba, kamar suna magana ne bilisanil hal, inda al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujalladi na 5, shafi na 341, yayi ta'aliki akan wannan hadisi mai tsayi wanda yake nuna cewa lalle a nan za a fahimci cewa wannan hadisi ya tabbatar maka da cewa a nemi albarka da abin da annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya bari, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Daga nan za mu ci gaba da bayani daga irin albarkan da ake nema ake samu a wajen shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba albarka ɗaya ba ne, ba albarka biyu ba ne, ana neman albarka da gashin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata wanda annabi sallama daga sahabin annabi sallam Usman ibn Abdullah ibn Mawhib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa arsalani ahali ila Ummi Salama, iyalansa sun tura shi wajen Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Iyalansa sun tura shi wajen Ummu Salama, ta Allah ya kara mata yadda. Bi qadhin min ma'in, sun tura shi da wata moda na ruwa, moda na ruwa. Faja'at bi juljulin min fiddatin fihi sha'r, sai aka zo da wannan modan, ita sai ta zo da wani abu na ruwa na azurfa, ta zo da wani kwasfa na azurfa, ita sai da tuna Ummu Salama, matan Annabi Muhammad, matan manzon Allah. Shi yana yaro a gida ka ce masa zo ga ka je wajen matan ma'aiki, Ba lafiya ne aka tura shi wajenta. Fi sha'run min sha'rin nabi, a cikin wannan kwasfan zinaran akwai wani gashi ne daga gashin Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa kana idza asaba al-insana aynun, afwan, idan har maita ya kama mutum ko wani abu na rashin lafiya ya kama mutum, aw shay'un, ko wani abu na rashin lafiya, bu'itha ilaiha, sai a tura wajen ita sayyidatuna Ummu Salama. Idan ta zo, wannan abin, wannan gashin Annabi ne a ciki, za ta ɗebo ruwan sai ta ba wa mutum ya sha ruwan, daga nan ya warke.
Masha
Maita in ya kama ka, gashin kan ma'aiki, daga nan ya warke.
Wow.
Daga nan gashin kan ma'aiki. Kuma ba wai fa kawai labari ba ne, a'a, maganin zamanin sahabbai kenan. Islamic chemist na musulunci, kaji shi.
Haka ne.
Yau herbal chemist ne ake ko? Herbal ne ko?
Haka ne.
Shine na gargajiya ko?
Eh, haka ne.
Irin su itace, su man zaitun, su zuma, wannan ba su ne Islamic chemist ba, wannan herbal ce. Wannan ana maganan asibitin gargajiya.
Eh, herbal kenan.
Amma ga Islamic chemist. Duk wanda ya je ɗebo wasu itace da hayaki, mu a musulunci ba mu karyata ba, wannan ya halatta. Ya halatta kai amfani da hayaki, ya halatta kai amfani da itace, ya halatta kai amfani da duk abin da musulunci bai saba da shi ba, ba haramun ba. Amma haramun ne ka ɗauko su itace, su hayaki da makamantansu, ka ce wai wa'innan su ne wai abubuwan da musulunci ya amfani da shi. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. Yanda Panadol take a musulunci, haka man zaitun take. Bambancin ta kawai shine sa iya cewa ta samu albarkan Annabi aiki da ita. To in kuma an sa man zaitun din kuma a cikin Panadol din fa, kaga ita ta zama ɗaya da ita kenan.
Haka na.
Da itan auduga da maganin bature da maganin gargajiya duk ɗaya ne. Ustazan da suka zo suna ta cewa wai Islamic chemist, wallahi su ji tsoron Allah. Islamic chemist ga asalin sa nan kuma sun ce kafirci ne. Ga asalin Islamic chemist nan, Islamic chemist abin da ya sani shine ka ɗebo gashin ma'aiki ka sa a ruwa ka nemi albarkan wannan gashin. Ka ɗebo rigan ma'aiki ka sa ruwa ka nemi albarkan wannan ruwan. Duk irin wayannan abubuwan su ne ake nema a samu albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu kushe masu amfani da Islamic chemist da makamantansu, amma abin da yasa mun ga akwai shegantaka a ciki, ba yanda za a yi ga abin da sahabbai suka sani, ga abin da Annabi ya karantar, ga abin da iyalansa suke kai, wannan an ce shirka ne. An je kuma dan ana neman kuɗi, an je jeji an takura masu gargajiya, an ƙwace abin a hannunsu, an zo an ce shi Annabi ke amfani da shi. Yaushe aka yi rayuwa za ka yi ga wa'innan itacen aka baka ce ka faɗa da Larabci, baka sani ba.
Haka nan.
Balle wani hadisi ya zo, saiwar minjiriya, saiwar kuka, kauɗan saiwar ƙoramar muruci, makamanta irin wannan, ka zo ka ebo su, ka zo ka ce Annabi ne ya karantar. To ga abin da Annabi ya karantar, abin da sai tuna Ummu Salama alaihi salam take amfani da shi, wanda wannan al-Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisi. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, idan mutum ya je Fathul Bari mujallali na 10 shafi na 353, Al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa wa qad bayyana huwa fi musannafihi. Imam al-Waqi ya bayyana a cikin musannaf nasa, fa kale yake cewa kana juljulan min fiddatin sai suyiga min fiddatin suyiga suwanan li sha'aratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani tari na zinariya wanda aka zirya shi, aka yi shi, aka aje shi domin, wato an yi shi ne domin kiyaye gashin Sayyidina Rasulullah sallama da aka saka a ciki. Allati kanat inda Ummi Salama, wanda yake wajen Ummi Salama, Allah ya kara mata yadda. Wanda wannan zinaren shi aka tara domin aljuljul ɗin nan yana yi nan ne haka za a gan shi kamar na zinariya ko tagulla ko azurfa, akan yi shi kamar abin da ya shafi kararrawa, haka za a yi shi, a yi masa murfi, sai a aje shi, da shi ake amfani.
To a cikin sa a saka kaman tsakuwa da ake ajiyewa, idan mutum ya samu wani abu sai a saka a cikinsa. To ita nata aka yi, aka zuba, aka saka gashin manzon Allah sallama. Wannan gashin ne ake jika a bawa mutum ya sha sai ya warke. Insha Allah ina karatun mu a iyanan da mu tsaya, mun ji irin yanda ake samun albarka irin na albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma wannan bai zamo kafirci ba, domin duk wanda ya ce wannan kafirci ne to ya kafirta sahabbai da ijma'in su baki ɗaya. Allah ya taimake mu, wallahu ta'ala a'lam. Yau in Allah kai mu wani lokacin za mu tashi akan maganan dai neman albarkan manzo Allah kafin mu kutsa neman albarka na waliyan Allah da makamantansu. Allah ya taimake mu.
Abi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bazu buji. To shin ci albishin ku masu saurare. Har waye kuna sauraron mu ne kan Tanko FM, kuma kan Facebook kuna samu kan Alhaji Africa da kuma Africa TV. Sai kan gidan rediyon mu kuna samu da www.tankofm.com, wurin kuke amfani. Wanda kuma ke da app mu kuna amfani da shi daga kan Tanko FM kan Android, wurin kuke samu app mu kuke amfani da shi. Kuma kan YouTube kuna samun kan Tanko FM daga kan YouTube. To muna muku barka da warhaka, Allah ya saka da alheri. Kaku banta muna tare da Saidi Sheikh Nasir Ado Musa, muke tattauna da shi kan batun albarkan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin albarkan da muke samu wurin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauransu. Ya yi mana bayani da dama. To shi ce ba don jima ba mun buɗe wayan talhon, wayan suna da karin bayani ko kuwa tambaya, kunya ku yi. Na imani cewa kaman ya yi ƙoƙari ya ba mu karin bayani ko kuwa an sa kan tambayan da za mu yi da shi. To ga wani ma na mini wayan tarho na. To malam, bari mu doki wayan tarhon ba sai mu ci gaba da shirin. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ku wa ke muna wayan tarho?
Sunana Bashir Awal, ina kiran ku daga garin Katsina State, Dandume Local Government.
Na'am.
Burkai.
Na'am, bismillah.
Muna wa shehi godiya da fata alheri.
Na'am.
Kuma muna mashi ta'aziyya na rasuwar mahaifi. Allah ya mai rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin. Amin.
Kuma muna ƙara godiya sosai.
Amin.
Dama mun kira mai godiya yadda aka yi mana bayani yadda ake samun magunguna a zo a ji, shi ne muka yi godiya da jinjina, kuma muna roƙon malam da Allah a riƙa samun addu'o'i saboda yanayin da muke ciki a yankinmu.
Na wa fata malam Ladi ya yi ƙoƙari. Ya da malam kana ji shi. Wa alaikum Ya yi ƙoƙari ai so a tuna da shi cikin addu'a.
Ban ji ba, ban ji ba. To Allah ya amsa mana, Allah ya amsa, Allah ya biya buƙata.
Na'am. Insha Allah. To shi ce
Zai karatu a samu a cikin addu'o'insu.
To
Kai ma muna maka godiya, Alhajin Afirka.
Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Allah ya
To shi ce na pin number, na sa number kan Facebook, kun gan da ake ce mai kan screening, kuwa kuma muna waya akan wannan number, in Allah ya da mun doki ya ke ce mai wayan tarhon. To malam, tambayan da nake da shi ne, kai magana da yawa da dama kan batun irin yadda ake dokan gashin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake amfani da shi a cikin ruwa da sauransu. Na'am, tambaya na ne, muna ganin so da yawa muna ga malamai, malaman mu na in suna alwala, manyan malaman mu wasu ana alwala hakan sai ka gan shi a sai a sa hannu karkashi a diba ruwan ana zuba jiki, wasu ma su diba ruwan su je da shi gida. To ni ke so tambaya, an yayi haka nan tun ba annabi ba ne manyan malaman mu, an yayi haka nan domin wasu na nuna damuwansu kan wannan cewa kuma tun da ba annabi ba ne ba yayi haka nan. Sai tambaya, wani bambanci ke tsakanin biyun?
To abu na farko, kamar yadda muka yi bayani,
Na'am.
Mun karanto maganar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ƙarƙashin hadisin nan da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ni ba kar na ba da labari, kar na ba da hujja da bakina. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani abin da ya faɗa da alulan manzon Allah, abin da yake cewa wa fihi taharatun nakhama wa sha'r al-munfasil wa tabarruk bi fadalat as-salihin at-tahira. Yace ya halatta A nemi albarkan duk abin da bayin Allah suka bari. As-salihin ɗin nan ba annaba ba, waliyai ma. In dai abin sun mai tsarki ne, zaka amfani da shi. Abin da ba a son ka nema albarka a wajen waliyai shine kamar abin da ya shafi fitsari. Bawalin waliyi ba za a ce za ka nemi albarka da shi ba. Haka turoso bayan gidansa ba za ka nemi albarka da shi ba. Haka abin da ya shafi maniyi ba za a nemi albarka da shi ba. Haka abubuwa kamar da iya sa kakin ma a ciki wani lokaci, ko kuma ƙwannafi ko amai. Amma bayan wannan, duk ruwan da waliyi ya alwala da shi, wannan za a iya neman albarkarsa, za a samu albarkarsa, ana iya samu, za a iya neman albarkansu. Amma annabi ne kadai za a nemi albarkan bayan gidansa, za a nemi albarkan bayan bawalinsa, za a nemi albarkan ko duk abu na annabi kawai abin albarka ne. Amma kaga wali jininsa ba za a ce za ka sha jini ba, haramun ne, amma na manzo Allah za ka ɗeba ka sha. To bambancin ma'aiki kenan da waliyai. Waliyi in abin da ya bari wanda ya halatta ya amfani da shi ne, za ka yi neman albarkan wannan. Amma Annabi Muhammadu sallama babu wani abin da za a ware shi sallallahu alaihi wasallam. To shine bambancin ma'aiki da na waliyai din. Wannan in an fahimci wato yadda tambayin yake. Saka ya halatta waliyi yayi alwala, ko waliyi ko shehi ko wane ne. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ya gaya mana cikin Fathul Bari. Saka ba maganar mu ba ne, maganar Al-Hafiz ne, shi kuma ya ciro ne daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka Allah ya taimake mu.
Amin. To malam, tambayar da nake da shi kuma ne, wasu sun ce kaman bai kamata kana ana addu'a ce da albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ya wannan yake?
Wannan sun yi ganganci, sun yi kuskure. A albarkan annabi ai ko baka faɗa ma dama albarkansa ake maka.
Na'am.
Ko mutum ya faɗa ko kar ya faɗa, abin da Allah ya gaya mana, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ana iya neman albarkan manzo Allah, kuma ana ce Allah yayi dan albarkan annabi, kuma Allah yana yi dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka ba daidai ba ne mutum yana ba da fatawa akan abin da bai da fahimta kai. Allah ya taimake mu.
Amin. To malam, yana da kyau mutum ya iya ce watakila shan ce akwai wanda ya yi watakila diyana da na haifa ya maka laifi, shi ka ce kaman da in ba don albarkacin ubanka da ya haife ka da na san shi da zama makwabtana ba, da ka gan abin da zai maka. Wasu na cewa kan ba ka bai kamata ka yi wannan ba. Wannan kuma fa?
Ai wannan duk gaskiya wato takurawa kai ne. Yanzu muka karanta muka ce ruwa mana da albarka. Iyaye suna da albarka, da mu zo mu karanta iyaye suna da albarka.
Na'am.
Ai in ban da albarkacin su baka zo duniya ba.
Haka.
Yanzu a ce iyayen in ba su haifi mutum bai ma zo duniya, akwai albarkan iyaye mana. Duk wanda ya iyayensa suna albarka shikenan, wanda iyayensa ba su albarka kaga sai a gaya mai haka.
Na'am.
In ban da iyayenka ba su da albarka da kaza, kaga wannan ba laifi, za a iya gaya musu haka su. Amma mu da iyayenmu suke albarka, mu mun yarda da albarkan su wallahi. Allah a mana dan albarkan annabi, wanda kuma bai gani ma ya mana dan na iyayen ma muna so. Wannan ya halatta a yi. Duk ya halatta, amma mutum kuskuren ɗaya ne. Yanzu wanda da yake jahili sai ya zo ce maka to ina ne aka ce babanka yana da albarka?
Na'am.
Sai ka kawo masa aya an ce babanka na da albarka. To kai kuma ka tambaye shi ya kawo maka ayan da aka ce babanka bai da albarka.
Na'am.
Shine kawai. Amma duk mumini Allah ya tabbatar yana da albarka. Mumini na da albarka. Allah ya taimake mu.
Amin. Amin. To na gode ƙwarai kuma waya kan lambar da na sa kan abin ga 614-680-9950 wurin minti kadan shi mu dasa aya saboda malai samu ya je huta. In Allah ya kai mu mun roki malai kuma komo wani lokaci ya iso mu kuma ci gaba da maudu'in kamar yadda malam ya faɗa kamin lokacin da na yi fatan na yi imani cewa kamar lokacin mun gyara studio mu ko kuma ya fara aiki yadda ya kamata. To malam, tambaya na ne da nake da shi ne, muna ganin wasu malamai, wani tambaya ne da ya zo ta wurin gidan rediyo mu kenan, wani aiko da text message wurin gidan rediyo mu na Tanko FM. Wai tambayan shi ne, wai akwai ina ganin malamai, manyan malamai wasu na addu'a kan kaman kwadu hakan, ban san yadda kuke kiran kwadu a ƙasar Najeriya ba. Kwadu ko ayaba da ake ci, abinci dai, da abinci dai, ina addu'a kai.
Kamar yadda lemu da yake, yana addu'a, yi addu'a kan lemu shi ba wani, shi mai shi ya ci. Wai ya wannan yake?
Eh, a addu'a, tunda duk wanda zai ma addu'a, ana iya addu'a a ruwa a tofa, ana addu'a a abinci a tofa, wannan duk ba laifi ba ne, ana yi.
Na'am.
Ana yin addu'a. Sai dai abin da mutum zai faɗan ne dai ana son ya faɗi alkhairi. Kar misali mutum ya dai baka ya tofa ma ko tabbata ya ko wasu abubuwa wanda suke ana kyautata mummuna addu'a ya maka. Amma wanda ka amince da shi zai iya ma addu'a ya tofa ka, wannan Alqur'ani ya halatta, albarka ne, shi ma albarka ne.
Na'am.
Allah ya taimake mu.
Amin. Salamu alaikum. Salam. Ya ku ba mu jin ka da kyau. Eh, ina mini ka kashe radio kai. Salam. To ina mini ya kunna radio, ina jin kan radio yake kuma kiran mu, shi yasa ya kashe rediyon shi ya kara kiran mu ta kawai kuma na waya kan 6146809950 wurin minti kadan shi mu da sahaya kan shirin mu a yau. Malam, har wayo dai kan batun albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malam ke bugi da malam ke tattaunawa. Malam Said Sheikh Saidi Sheikh Nasir Adamu Musa muke tattauna kan batun albarkan samun albarka wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na malam, akwai addu'o'in da ake yi, kamar mu ce salatul fatiha kan ga da kuma sauransu da ake yi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda za a samu albarkar shi. Irin wannan addu'o'in nan akwai wanda ke nuna cewa kamar bai dace ba, sun fi son ka yi zuwa ga Allah ma ba annabi ba, ka je straight wurin Allah da annabi ba. Ya wannan kuma yake? Na
Kamar ya kenan?
Ya fahimci magana na.
Ah.
Eh, akwai wasu addu'o'in da
Ma'ana yau na fahimta. Misali mutum ya ko
ana ba annabi saboda ka samu wannan hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Eh, shin wasu ke cewa da kai wannan nan sun ya kamata kai kamar la ilaha illallah don zuwa Allah instead of ka sa batun kamar batun annabi, don annabi suna ganin annabi ba Allah ba ne.
Annabi ba Allah ba ne.
Haka da.
To me ya hana musuluncin ma kawai ka tsaya na Allah din, ka bar na annabin? Misali in ka ce la ilaha illallah kawai ka tsaya haka, ka tsaya na Allah ka bar na annabi.
Na'am.
Tunda annabi ba Allah ba ne, musuluncin kuma Allah ya hada da nasa da na annabi, sai ka sake na annabin ka kama na Allah zalla musulunci.
To haka wasu ke nuna, shi sa nake neman bayani a kai.
Ka san suna yin magana ne wanda ba ilimi. Yanzu misali kawai ka zo ka ce wai ai annabi ba Allah ba ne, ka sake na annabi ka kama Allah, ai he ka sake sai musuluncin ma ya ka kira annabi a ciki, kawai ka ce kai na Allah za ka yi. Kaga nan da mu fahimci cewa mutum ga yanda yake. Amma abu na farko shine manzon Allah sallama a musulunci dole sai da shi.
Haka da.
Musulunci ba ta yiwa sai da manzon Allah. Duk wani abu na musulunci sai an saka annabi a ciki. Sai aka kuskure ne ana neman raba Allah da annabi. Annabi ba Allah ba ne, amma yakan fito a sallah. Ya fito a tahiyya, ya fito a Qur'ani, ya fito shine ke da hadisi.
Haka da.
Duka ba annabi ba ne, annabi ne. Saka kuskure ne a ce wai ai annabi ba Allah ba ne. Kalmar annabi ba Allah ba ne ba hujja ba ne. Kalmar cewa ya hana ko ya haramta shine hujja. Saka annabi ya hana ba, kuma a roki Allah dan annabi Allah yana yi, wanda karatunmu na gaba za mu tashi a kayan su in Allah ya yarda. Duk wannan za mu tashi akan maganar albarka din na annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Insha Allah. Salam. Salam. Salam.
Wa alaikum salam wa rahma.
Eh.
Kuna magana da Bashir daga ƙasar Sudan.
Na'am.
Ina yi wa Sheikh Nasiru Sunnati fatan alkhairi.
Amin.
Kuma gaskiya mun ji daɗin program ɗin nan, Allah saka da alkhairi. Kuma ina ce mishi ina son shi saboda Allah.
Allahu akbar.
Na'am. To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. To malam yana min gaisuwa ne yazo ya muna.
To, so da yawa
Godiya, muna son su dan Allah.
Na'am, so da yawa malam, so da yawa muka ji irin wayan da ke nuna damuwansu kan wurin yadda ake neman albarka wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da yawa shi su ce wurin Annabi ake nema, ba neman wurin malamai. Shi sa ya wannan yake kai ka nemi irin wannan albarka wurin malamai?
Eh, wannan kamar yadda dama muka gaya maka za a nema, mun kuma kawo har da ayoyi, kuma mun karanto maganan malamai, kuma za mu iso kan yadda ake nema ɗin. Karatun mu kamar yadda muka fara shi, in Allah da za mu dire shi har ƙarshen sa. Kuma wanda suke cewa kar a nema wajen malaman su ma suna nema wajen malaman su, kuma suna nema wajen 'yan siyasa. Neman albarkar 'yan siyasa ma yasa ake shiga masallaci da takalmi a zauna a ƙasa. Wanda ba musulmi ma akan nemi albarkarsa a masallaci. Wanda ba musulmi ba dan yana da albarkar rayuwa, aka kai shi cikin masallaci aka ciccire takalmi, aka ce kai ka shiga da takalminka. Ya shiga ya zauna dan neman albarkansa, ya zauna a kujera, kowa ya zauna a ƙasa. Alaran mawa ne duka suna ƙasa, amma ana neman albarkan shi ya hau sama. To in dai har wanda ba musulmi ba za a nemi albarkansa a cikin masallaci, to Annabi kuma a masallaci a hana neman albarkansa, an yi kuskure a musulunci kuma. Saka son zuciya ne. Bai kamata ana ɗaukan abu ɗan ƙarami ana girmama shi ba. In dai kai baka son neman albarkan Annabi, kar ka nema. Amma ka bar masu neman albarkan manzo Allah su neman albarkan Annabi. Malamai kuma ana neman albarkan su. Kuma ana albarkan 'yan siyasa ma ana nema. 'Yan siyasa ma ana neman albarkan su. Kuma haka za ta sa a zo har huɗu ba ma a yi huɗu ba a kansu. Malami ya hau mimbari ya dinga wallahi ayar nan da Alhaji wani take yi, ya yi kaza, ya yi kaza, dan neman albarkar shi. Kuma akan nema albarkan kuma akan samu don ana gani. To amma sai aka inda yana da albarkan su na menene da a takura ga albarkan manzalan nan ga sha bayyane. Allah ya gaya mana yayi mana albarka. Wanda dai bai da albarka to ya zo ya gaya wa duniya shi sunan shi wani daga yau ba shi da albarka a sani. Misali ya rubuta sunan shi wane, babansa wane, ba su da albarka su daga yau, a bar su, su ba su da albarka. Shikenan. Ka wannan lafiya lau. Duk wanda ya ce maka yana da albarka, kaga yana da ikon ya ce shi fa ya karyata kansa, bai da albarka. Saka mu muna fa ganin Allah ya ba mu albarka ko dan albarkacin wanda muke tare da su, kuma albarkan Annabi Allah mana albarka. Yanzu muka karanta Allah yana gaya mana wato Annabi Nuhu ɗin nan, Allah yake ce masa uhbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak. Mun maka albarka, ka sauka kai da mutanen da suke tare ka masa albarka. Wa umamun sanumattuhum, wasu kuma za mu musu albarkan jin daɗin duniya, su ne irin wayin da ake na albarkan su a masallaci ɗin da takalmi. Sannan kuma bayan wannan Allah ya sake bayani cewa wajalani mubarakan aina ma kunt, ni mai albarka ne, inji Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To inda har da a samu irin wa'innan ayoyi daban-daban na tabbatarwa akwai albarka, mumine ma Allah yake cewa walau anna ahlal qaryati amanu wattaqau, gashi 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 ubin Allah yake cewa la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, za mu buɗe musu albarkatai daga sammai da kasai, duk za mu musu wannan abu. Walau anna ahlal qura amanu, Allah ya ba mu bayani wattaqau, da su yi imani mutanen alƙarya, mutanen gari ma in suka yi imani suka tsoro, za a ba su albarka. To yaya kuma wajen maganan kuma ka zo ka ce wane bai da shi? Wanda bai da imani bai da albarka. Amma in dai haɗin siyasa yana da albarkan da zai shiga masallaci da takalmi a nemi albarkansa a ƙasa, to ai bai kamata ana kushe kuma maganan albarkan waliyan Allah ba, balle kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah kamar yadda na faɗa, na yi alkawari a karatun mu in mun samu lokaci da mu zo mu cigaba da maganan albarkan Annabi har mu zo kan maganan albarkan waliyai. Kuma su ma masu ƙaryatawa za mu gani kawai rainin wayo ne da rainin fuska, suna neman albarkan malamansu har gobe, har gobe akwai neman albarkan malamansu. Dole sai sun nema. Ai dan adam fa bai sai rayu bai nema albarkan wani ba, dole ne.
Haka ne.
Dole ne. Za ka nema albarkan mai tuka maka tuwo ka ci, za ka nema albarkan wanda zai dan haka, suna nan da yawa. An dan makaranta na neman albarka, balle kuma ana maganan waliyan Allah. Allah ya taimake mu.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai. To, shan ce malam mun roki hanya sai su mu dasa aya, mu nemi lokaci mu kuma komo kai mu mako mai zuwa. Mun nemi lokaci so mu zo mu ci gaba da shirin. Sai mun nemi akwai wani magana da zaka kara kai kamin ne mu dasa aya.
To a taƙaice ina kira ga dukkanin 'yan uwa, muna Kira da ‘yan uwa da Allah, mu sani mu girmama musulunci, mu musulmai ne.
Na'am.
Kuma musulunci ba namu ba ne. Kuma in an ce Allah ya wa Annabi Muhammad albarka, kai bai rage ka ba. Hasali ma ci gaban ka ne in dai kana son Annabi.
Na'am.
Ban taɓa ganin wanda yake hassada wa mai gidansa, wanda yake cewa shi mai gidansa ba ne sai musulmi. Musulmi ne Allah Allah yake wai ya ga wani darajan Annabi Muhammad ya karyata, dan shi bai son Annabi da daraja.
Na'am.
Kai kuma duk wani mukamin da aka baka ɗauka kake yi. Nan abin da zai baka mamaki, da ga mutum yana tashi ya ce shi malami ne, shi malami ne, kuma bai kai sifofin malaman ba, amma yadda shi malami ne. Da ka ce masa jahili zai ji ransa ya ɓaci. Amma yanzu da an yi magana albarka sai ce maka Allah ne mai albarka. Wai Allah ne mai albarka. Ni na rasa to menene magana. To annabin waye mai shi? Allah ne mai annabi.
Haka nan.
Albarkan nan fa ba sifan Allah ba ne. Baiwar Allah ce. Ita ma nema take a ƙarƙashin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai albarka. Albarkan ita, albarkan kanta tana neman albarkan annabi. Albarkan kanta ta samu ƙaruwa da samun manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi Allah madaukakin sarki, ai shi ubangijin annabi ne, annabin na Allah ne. To menene hassadarka in an ce manzon Allah yana da albarka? To kai hassada, an banda hassada da ƙyashi, ai albarkan annabin in yana da shi da ka samu ne.
Haka nan.
Amma kuma da an ce annabi da albarka, ba su yadda ba, ba mu yadda ba, ya za a ce albarka? Wallahi an tsa, a'udhu billahi. Kai kuma an ce maka jahili, ni ne jahili? To tambaya dan Allah. Alhaji Afirka, abin tambaya a nan. Kalmar cewa annabi na da albarka da kalmar cewa malam, wanne ne sifan Allah?
Wai annabi na da albarka.
A'a, albarka ba sifan Allah ba ne kuwa.
Haka nan.
Bai daga cikin sifofin Allah ce masa wai mai albarka. Amma kuma sifan Allah ne a ce masa malami.
Haka nan.
Kalmar malami fa sifan Allah ne.
Haka nan ne.
Amma kuma ka yadda kai in an ce da a gabatar da shi, bari mu gabatar da malam wane. Ya zo yana haka ne, bai karyata su ba, ya yadda shi ya ɗauki sifan Allah tun farko.
Na'am.
Amma kuma ya zo yana ce wai yaya za a ce wa annabi mai albarka bayan sifan Allah ne? Sai da rashin kunya ya manta wancan sunan da aka ga masa malam wane ma sifan Allah ne.
Haka nan ne.
Domin al'alimu sunan Allah ne, masani, kuma an zo an ce maka masani, alhalin kai ka san kai ka jahili ne. Akan ce wa mutum mai arziki, kuma na arzikin na Allah ne, inna Allahu huwar razzaqu. Akan ce wa mutum mai hankali, akan ce wa mutum mai kaza, sifofin Allah rututu ana baka, a ce maka mai haƙuri, bayan Allah ne as-saburu. A ce maka mai haƙuri kuma Allah ne as-saburu.
Haka nan ne.
Sifofin Allah an baka, kai ma kenan da baka da alaka da Allah ta kusa kusa nesa. Baka cikin masu komai, kai alakan ka kawai da annabi ne. In dai ba annabin nan, Allah zai ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda.
Na'am.
Saka ƴan uwa su fahimce ni. Mu wallahi duk wani abu na hayaniya muna neman mu nisance shi.
Haka nan.
Burin mu yanzu al'umma shine su fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake on the top, shi yake saman kowa.
Haka nan.
Shine koman mu, ba mu da wani abu a wajen Allah fiye da girman manzon Allah. In mun samu Qur'ani, albarkan annabi muka samu.
Sallallahu.
In mun samu hadisi, albarkan annabi muka samu. In mun samu ceto, albarkan annabi muka samu. In mun yi rayuwa mai kyau, albarkan annabi muka samu. Suna mai kyau, albarkan annabi muka samu. Komai, zumunci, har aljanna in mun shiga dan albarkan annabi ne. Da ba din Allah ya haɗa mu da annabi ba, da ba mu samu ba. Saka ƴan uwa su fahimce ni, duk kowa ya cira hasada a zuciyarsa. Kai inda ka yi hasada, ka yi ma wani ma yafi sauƙi. Amma wanda zai hasada wa annabi Muhammad, za ka mutu da bakin cikin ka. Shi ɗin nan dai Allah ya shi mai albarka. Annabi kananun kananun na gaban sa ma an ba su albarka he shi. Annabi Musa yake cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu, kananun na gaban sa. Abubuwan da ma Allah bai damu da su ba ya musu albarka, irin ruwa. Ruwan nan dai tana cikin duniya. Allah ya ce, manzo Allah ya ce ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullah. Komai na duniya tsina ne, har ruwan a wajen Allah bai da wani tasirin da wai zai kalle shi da wani falala, amma sai ya ce na mai albarka don da ka amfana da shi, don dai hidima wa masu albarka.
Yeah.
To yaya kuma zaka zo ka duba fuskar annabi, ka duba wayin da suka bi hidimta manzo Allah, sahabbai, ka duba waliyai da suke ɗauke da gadon manzo Allah, ka duba duka ce ba wani mai albarka. Kuma ka je ka zauna gaban wanda yake da kuɗi kana ce mishi ranka ya daɗe, Allah ya maka, Allah ya maka duniyan yau kaza kaza, har ka ɗauko arne ka saka shi a masallaci da ya shiga da takalminsa kana aika yana da albarkan kuɗi. Za a nemi albarkan arne a masallaci da takalmi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a nemi albarkan shi ba. To ne ya nuna cewa da a yi mana juyin mulki kenan. Addinin da ta koma ana neman addinin maula ce. Juyin mulki da yi wa addini. Nasiha kenan, babban nasiha. Kowa ya buɗe idansa, ya buɗe kunnensa. In ka yadda baka da albarka, gobe ka rubuta. Ba mu bukatan wani ya gaya mana annabi na da bai yadda da albarka. A in malami ne ya fara gaya mana sunan shi wane ba shi da albarka, uban shi wane ba shi da albarka. To shikenan, wannan shi muke so mu ji. Amma ba mu bukatan ka mana bayanin albarkan annabi, tunda kai ba sahabi ba ne, ba Allah ba ne, ba annabi ba ne. Yi mana bayanin naka iyayen da kai kanka. In baka da albarka, fito ka faɗa. Amma daga yau, Alhaji Afirka, in kana da albarka, to mutane da za su zo wajen ka su nemi albarka. Mu alhamdulillah muna da albarka, mun samu a wajen Alqur'ani, mun samu a wajen hadisan annabi, mun samu a wajen iyayenmu da malamanmu. Saka mu alhamdulillah muna godiya Allah. Ba mu magana mai magana neman albarka annabi Muhammadu, mun nemi albarka annabi mun samu. Kai ma in ka samu, to wanda kuma bai yadda yana da albarka, bai yadda iyayensa suna da albarka bai fito shi mai faɗa. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu iko kuma na ci gaba da irin wannan karatuka. Alhaji Afirka da wanda kuka tsaya cikin wannan hidima da wannan shafi da wanda suke tsayuwa a ko ina da ina, Allah ya karfafi irin wannan al'amura, ya yawaita mana irin ku, kuma wannan hidima wa manzo Allah sallama, Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin sa cikin ikhlasi. Allah ya karɓa dukkan abin da za mu faɗa, ya daidaita harshen mu, ya kiyaye mu da zamewa. Allah kuma ya tsarkake zuciyar mu, ya ba mu albarkan Annabi Muhammadu, ya sa rayuwar mu ya zamo ya haskaka da albarkan manzo Allah. Duk abin da Allah zai ba mu, ya ba mu cikin albarkan manzo Allah. Duk abin da Allah zai mana, ya ba mu cikin albarkan Annabi. Ya sa mu shiga kabari da albarkan Annabi, mu tashi a filin kiyama da albarkan Annabi, mu shiga aljanna da albarkan Annabi Muhammadu tare da albarkan manzo Allah da dukkan wanda ya yarda da albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وغائنا وعاصنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ka yafe mana, ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka tausaya musu, shehunan Allah ka kara musu haske, ka kara musu karama, ka kara musu hasken lahira. Allah ka haɗa kan musulmi, Allah ka ganar da mu girman ma'aiki, ka ba mu ikon riko da shi. Allah ka kiyaye mutuncin mu, ka kiyaye gaban mu da bayan mu, ka albarkace mu, ka albarkace zuri'an mu, ka biya bukatun mu, ka shiga cikin lamarin mu da hidiman mu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kiyaye ka. To mun gode ƙwarai. To abin da kuma sauraron Tanko FM wanda muka tattauna da su da shi ne Saidi Sheikh Nasir Adamu Musa, muka tattauna da shi kan batun albarkan annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda ake neman albarka. Ni ne naku Alhaji Africa daga nan kan Tanko FM na kawo muku wannan shiri kamar da na saba yi. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, mai ƙoƙarin mu komo da malamu da shi mu zo mu tattauna kamar yadda ya doki alkawari da mu, mu kuma kawo malamai daban-daban yadda za mu samu albarkacin wayannan malamai. To daga nan dan sai dan da sa'aya kan shirin mu a yau. Na gode ma duk wanda kuka zo kuka saurare mu war haka. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya kiyaye ku duka baki da ya ƙoƙari a dunga share program kuka hau kai, a dunga share. Wanda kuma kan gidan rediyon mu daga www.tankofm.com, wurin gidan rediyo, muna muku kara muku godiya daga wurin. Wanda kuka suka duba mu kan Facebook, muna gode muku ƙwarai. Kan Africa TV da kuma Alhaji Africa, muna gode muku daga wurin. Kan YouTube kuma, wanda ke kallon mu kuma kan YouTube, muna kuma aika da godiyar mu zuwa gare ku. To shin ce daga madadin wanda suka taimake mu wurin shirin mu duka baki ɗaya, ni ne naku Alhaji Africa, na ce ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.